Hanya madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, wanda kamar yadda kuka sani a cikin wannan shiri malamin da yake gabatar mana da bayani a cikin sa shine Sheikh Muhammad Ali, kuma yanzu haka muna tare da malam. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To da fatan malam ya iso lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To ga wata malam, kusan ina iya cewa a satin da ya gabata kuna ba da amsa ne dangane da tambayar da ta gabata wadda take magana akan wato abin da ya shafi ainihin shi wannan. To insha Allah gabata malam, ina ganin zamu je dan hutu haka. In so mun dawo sai ya zama na gabatar da wannan tambaya din.
Na'am. Na'am.
Masu kallon masu girma, za ku dan dakace mu kaɗan, za mu je hutu, yanzu za mu dawo.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.
To alhamdulillah, masu kallon masu girma, ina fatan dai kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya wadda kuke tare da mu a cikin wannan wato tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa. Yanzu haka kai tsaye zamu kuma wajen malam domin mu ji wato bayani dangane da ainihin wannan shiri, ko kuma in ce dangane da maudu'in da muke tattauna a kai. Sai ku kasance tare da mu. Karmakalla, kamar yadda na ɗauko magana sai ya zama mun ɗan dakata kaɗan.
Na'am.
Dama dai kusan ana magana ne akan abin da ya shafi wato takattuf ko kuma riƙe hannu a sallah.
Na'am.
Wanda satin da ya gabata kusan kuna kan gaɓar tambayar da ta gabata cewa abin da ya shafi kamar su ɓangaren ahlus sunna, shin dukkaninsu ne suka tafi akan wajabci ko kuma halascin wato riƙe hannu a cikin sallah musamman ta farilla, wanda in ban manta ba kun kawo abin da ya shafi kamar Shafi'i, ɓangaren mazhabar Shafi'iyya da kuma mazhabar Malikiya.
Na'am. Na'am.
To kuma san dai ba a karkara wannan maganganu din ba. To insha Allah, bismillah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, kamar kullum muna yi ma Allah ta'ala godiya da ya sake ba mu damar halartan wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da wannan shiri ka abin da ya shafi Hanya Madaidaiciya. Kuma a cikin shi wannan shiri muna bayani ne ka abin da ya shafi maudu'u na abin da ya shafi riƙe hannu a sallah.
Na'am.
Amma kafin na shiga cikin bayani insha Allahul azim, ko kuma ci gaba da faɗin abin da su malamai na makaranta ta 'yan uwan ahli sunna suka tafi a kai, wala Allah ya zamanto na ɗan tunasar da kaina wani abu yake wanda yake da muhimmanci, wala Allah ko da a cikin wato daƙiƙa ne ko kuma rabin daƙiƙa, shine ka abin da ya shafi shi wannan wata na Safar da muka shigo a cikinsa. Yana da muhimmancin gaske wato 'yan uwa musulmi da su mayar da hankali wajen abin da ya shafi wato addu'o'i na neman tsari da abin da ya kama da haka. Ko ba komai, wata ne wanda yake wato na nahisa, ko kuma da wata kira nahusa kamar yadda muke karanta misali bil arabi. Sau kenan shi wannan wata wata ne wanda yake ana wa iyaz billah wato bala'o'uka suna sauka a cikinsa. Saboda haka kenan tunasarwa ga 'yan uwa al'ummar musulmi Da su dage da karanta addu'o'i, musamman mana abin da ya shafi wato neman tsari ko abin da ya kama da haka. Tunda mutane sukan fita saye da sayarwa ko abin da ya kama da haka, ko kuma misali yomiyan zaka fita daga gida ko ka je makaranta ko ka je ofis ko ka je kasuwa, to kaga akwai abubuwa, ko kuma ka yi tafiya ma zuwa wani gari.
Haka ne. Sosai.
To kaga a matsayin ka na wanda kake musulmi, kana neman tsari na Allah subhanahu wa ta'ala shi kare ka misali, ko ya kare ki daga dukkan waɗansu bala'uka da suke a cikin wannan al'amura naka da kake gudanarwa misali, ko kuma ita take gudanarwa na yau da kullum.
Na'am.
Ko ba komai akwai addu'o'i, ko in ce akwai addu'a keɓantacciya wacce ta zo a cikin wato Mafatihul Jinan, ga waɗanda suke mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam sun san shi wannan littafi ɗin. Za su iya koma masa a farkon wata, farkon amal ɗin watan Safar, za su ga akwai addu'a wadda ake karanta misali, an gane ko, ya shadidal quwa wa ya shadidal mihal misali. Ana karanta ta sau 10 sau kullum, kullum sau 10.
Na'am.
Saboda mutum ya nema kansa kariya da kuma iyalansa da danginsa da abokanansa da malamansa da duka wanda ya al'amarinsa ya shafe sa misali. So kina da kyau sosai a himmantu ta wannan janibi ɗin da karanta addu'o'i. Waɗanda kuma ba su da littafi wanda yake na irin waɗannan addu'o'i ɗin, ga Alkur'ani nan wurin. Ana iya karanta kowace irin aya ce da nufin neman tsari.
Haka ne.
An gane ko, irin su qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma bi rabbin nas, ko kuma irin su qul huwallahu ko abin da ya kama da haka.
Hasu ayatul kursiyu.
Da su ayatul kursiyu. To mutum ya karanta saboda wato ya sauƙaƙa ma kansa duka waɗansu bala'uka da suke sauka a cikin shi wannan wata ɗin, ko ya ba kansa kariya ko abin da ya kama da haka. Ko kuma in mutum zai fita ya ba da wani sarƙa wanda yake miƙidari misali, ko mun ƙanƙantansa, sarƙa ba ta da koyaya ko kuma ba ta da ƙanƙanta a kai. Wannan ta janibi kenan.
Ta janibin shi ainihin wannan wata kenan da.
Na'am, wallahi zamanto na shiga cikin shi maudu'i ɗin namu. Sannan kuma cikin wannan watan ne ka ziyara ta 40 take kasancewa misali 20 ga shi wannan wata na Safar, wanda mabiya makaranta ta Ahlul Bait, masoya ga su makaranta ta Ahlul Bait alaihi salamu daga sassa na duniya, sukan wato niki gari da wato mai ake cewa ɗaurin ɗamara da wato neman guzuri wajen kai ziyara ga Abi Abdullah, wato al-Imam Hussein alaihi salam.
Alaihi salam, wato tunawa da kusan wato kwana 40 na shahadarsa, kisan gilla da aka yi masa.
Tunawa da wato na shahadansa, ahsantum, wanda Jabir bin Abdullah al-Ansari ya fara kai mashi ziyara a irin wannan wato lokaci din. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi samu daga cikin waɗanda za su wato samu wannan tawfiki na ziyaran shi wannan wato ma'asumi, wannan bawa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ilahi amin.
Idan muka dawo ka abin da ya shafi bahasinmu da muke gabatarwa na abin da ya shafi takattuf ko kuma sadalu ko kuma wato sakin hannu misali. In na ce sadalu kenan shine sakin hannun, takattuf ɗin kuma shine riƙe hannu ɗin a sallah misali.
Hannu.
A zaman da ya gabata mun gani a cikin littafi na mai ake cewa Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushd al-Hafid ko kuma al-Qurtubi, inda ya kawo mana wato bayani, ya faɗa mana kuma wata magana mai mahimmancin gaske, wanda kowa ya san cewa shi wannan malami ɗin ba maliki ne. An gane ko? Wanda a cikin bayanin da ya gabata muna magana akan cewa al-Imam Malik yana faɗa akan cewa shi gaskiyan al'amari bai san riƙe hannu a cikin sallah ba a matsayinsa na me cewa addini ne. Kaga cewa mi la a'rifu dhalika fil farida. Saboda kenan tunda bai san wannan ba a cikin farilla, kaga ya zama to ba mai ba kenan, ba addini ba ne ba.
Haka ne.
Sannan kafin mu shiga ciki sosai, ko kuna iya tunawa a lokacin da shi Ibn Rushd ya faɗa a cikin littafinsa inda yake cewa saɓanin ko kuma sabab ko dalilin da yasa aka samu saɓani a tsakanin makarantu na waɗannan makarantun guda huɗu, mazhabobi kenan guda huɗu. Dalilin da yasa aka samu wannan saɓani ɗin shine cewa wato akwai ruwaya ko kuma asar kamar yadda ya ambata. Al'asaru yake cewa asabita, waɗanda suka gangaro mana daga manzon Allah akan cewa siffan sallar manzon Allah kwata-kwata babu riƙe hannu a cikin ita wannan sallar ta manzon Allah.
Na'am.
Yake cewa to wannan fa su ne ruwayoyin da suka zo ingantattu. Shi sa yake cewa sababu ikhtilafihim, ikhtilaf wato su malamai din, shine zuwan ruwayoyi daga manzon Allah akan cewa sallan su ga yanda take.
Babu riƙe hannu a ciki. Amma yaya aka yi sai ya zamanto abin da ake ce mishi ijtihadi, sai suka dinga yin ijtihadi, suka ƙara abin da suka ƙara kuma suka rage abin da suka rage. Wanda idan kuna iya tunawa ma inda yake cewa abin da ya fi shine a yi riƙo da abin da yake shine manzan Allah ya tabbatar, a bar abin da yake shine ƙari, saboda abin da yake ƙari bai dace ba da wato saka shi a cikin abin da yake aiki na sallah.
Mm.
Kuna iya tunawa a zaman da ya gabata.
Mm.
Muka ce kaga al-Imam Malik ya tafi akan cewa a makaruhi ne. Sannan kuma muka tafi a wurin tilmiz ɗin al-Imam Malik, muka ce mishi wane ne shi? Ibn al-Qasim, wanda a cikin littafi na al-Mudawwana al-Kubra, shi littafi na al-Imam Malik ɗin ne, amma wannan tilmiz ɗinsa ne.
Mm.
An gane ko?
Na'am.
A can aka mishi tambaya ce shi gaskiya bai sani ba. Bayan haka muka tabbatar wa masu kallon mu cewa shi ma Shafi'i shi akan kansa bai imani da ɗora hannu na dama akan na hagun ba a cikin sallah.
Mm. Na'am.
Muka ce babu wani malami a makaranta ta Shafi'iyya ko a makaranta ta Malikiyya misali da yake da jur'a ya kawo mana wani wuri ƙwara ɗaya inda zai iya cewa misali ga inda Shafi'i ya ce a ɗora hannu a cikin sallah.
Mm.
Ba wani malami da yake da wannan jur'a ɗin ya faɗi. Saboda me yasa muka ce yake da jur'a? Saboda babu. Kaga shi al-Imam Malik da kuma shi Shafi'i su sun tafi akan cewa riƙe hannu a sallah ba su san sa ba kwata-kwata. Kaga ta nan sai muka ce za mu kawo masu kallon mu a bayani
Mm.
kasantuwar akwai wani malami mai suna wa Ibn al-Munzir, yana da littafi mai suna al-Ishraf. A cikin wannan littafi na al-Ishraf sai danganta magana ta cewa al-Imam Malik ya tafi akan cewa a ɗora hannu na dama, a riƙe hannun, mai ake cewa hannun dama ya riƙe hannun hagu a cikin sallah.
Mhm. Na'am. Mm.
Ma'ana a yi takattufi a cikin sallah, a riƙe hannu a cikin sallah.
Haka.
Shi Ibn al-Munzir ya dangana ko kuma ya jingina wannan magana akan cewa al-Imam Malik ya faɗi wannan. Wanda muka ce mai littafi na Nailul Autar, Shaukani kenan, ya zo ya mishi raddi kai tsaye.
Mhm. Mm.
To shi Ibn al-Munzir a cikin littafi na al-Ishraf bayan ya ce Malik ya faɗa, wane ne ya faɗa, sai ya ce mi wa haka zalika an Shafi'i. Kaga shi ma bai da jur'an ya ce Shafi'i ya tafi akan cewa riƙe hannu a cikin sallah menene addini ne.
Mm.
Sai ya ce mi wa haka zalika, kamar yadda rubuta. Wato hakaitawa ne aka ce Shafi'i ya ce ana iya riƙe hannu da sallah.
Ba tare da an san masu hakaitowar ba.
Ahsantum.
Mm.
A can cikin waɗansu ƙira'a ma wasu ma sun mai tasihi, sun yi tasihin shi wannan littafin na al-Ishraf za mu kawo, inda suke cewa wa hukiya zalika ne, wato an hakaito ne daga shi al-imam, daga shi wato me ake cewa al-imam Shafi'i.
Mhm. Imam Shafi'i. Mm.
Amma magana inda yake cewa kuma al-imam Malik ya faɗi, mace nan wurin kuma mai littafi na Nailul Autar ya yi mishi raddi, ya ce ba haka ba ne abin da ka faɗa. Amma yanzu za mu nuna masu kallon mu cewa wannan al'amari ɗin na riƙe hannu a sallah ba wai ya samo asali ba ne, ko in ce sakin hannu a sallah ba wai mas'ala ba ce ta ikhtilafi da ta samo asali a lokacin waɗannan limamai na mazhabobi guda huɗu. Sakin hannu ga sallah wani abu ne wanda yake sunna ce zaunanniya tun zamanin manzon Allah, sannan kuma tun zamanin wasu daga cikin sahabbai. Insha Allahul azim za mu yi ishara akan ko su wane ne.
Mm.
Sannan kuma tabi'ai sun zo da wannan riƙe hannu ɗin, ake cewa da sakin hannu a cikin sallah. Sannan kuma daga cikin wannan akwai tabi'i tabi'in da suka zo su ma da cewa ai su ba su san ma san wani abu shi sunan shi takattuf ba ko riƙe hannu a cikin sallah. To kaga samun waɗannan mutanen sahabbai ma wasu sahabbai da kuma wasu tun tashin farko manzan Allah wa alihi wasallam, aka zo sahabbai, ahsantum, su ma a zamanin su akwai waɗanda suka ce su ba su ma san wannan ba cewa a cikin addini yake,
Mm. Ta tashin farko annabi sallallahu alaihi wa alihi. Sannan aka taho su sahabbansa zamanin tunda ya tafi ya bar da yawa daga cikinsu. Da haka su ma a zamaninsu har abin ya zo ga tabi'ai.
har abin zo ga tabi'ai, har abin ya zo ga waɗannan mazhabobi din.
Mm.
Misali yanzu kamar An-Nakha'i Ibrahim kenan, wanda shi ya ce shi bai ma san wani abu ya takattuf ba, wanda shi asalin ma kwata-kwata ma ya yi magana tun ma kafin a haifi waɗannan mazhabobin guda huɗu
Mm. Wato dai wannan abu ya zama sira ce ta wato musulmi.
ta musulmi, me sakin hannu a cikin sallah ba riƙewa ba.
Mm.
Kare zama to na tafi da nisa, wala ya zama to na koma akan inda nake so in masu kallon mu ishara kan abin da nake so ya zama to mun amfani da mu da su gabaki ɗaya.
Na'am.
Inda nake so in fara da shi wannan littafi wanda ne ma masu kallon mu alƙawari mai suna Al-Ishraf, mu ga ina ne ya faɗi wannan magana ɗin, tunda shi a cikin littafin na Al-Ishraf ya buɗe babe sokutum na cewa a riƙe hannu a cikin sallah. To wai lokacin da ya buɗe wannan babe ɗin ne sai yake danganta abin da cewa Maliku ya faɗa, wane ne Ibn Ishaq ya faɗa, sannan yake cewa Shafi'i kuma wa haka zalika an Shafi'i. An gane ko? To a cikin wannan ne muke so mai zamanto mai ishara, saboda ya zamanto mun ga menene ya faɗa akai.
Na'am.
Ga shi littafin a gaba gare ku yanzu, wala Allah ya zamanto in mun samu daman an haskaka mana, sai zamanto kawai mun faɗi littafin, sai zamanto mun karanta shi, masu kallo sai su amfana da shi wannan littafi ɗin.
Na'am.
Gashi da yake cewa al-ishrafu ala madahib ulama li Abi Bakrin Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Munzir an-Naisaburi. Yake cewa al-mada al-mutawaffa 318, wanda yayi wafati ne a shekarar 318. Al-mujallad ath-thani, wanda ya tahqiqin sa shine Dr. Abu Hammad Sagir Ahmad Al-Ansari.
Na'am.
Wannan shine bangon littafi din. Ga masu buƙata suna iya kuma Allah ya zama to na faɗi ina ne aka buga shi littafin, yana da muhimmanci sai ta yanda wala Allah ya zama to mai bibiya ya ce to ai baka gaya mana ina ne aka buga shi wannan littafi din ba. Na farko dai bugu ne na farko. Gashi nan wannan at-taba'atul ula, inda yake cewa an buga wannan bugu ne na farko a shekara ta 1425, wanda ya daidai da shekara ta 2004 na miladiya.
Na'am.
Maktabatu yake cewa Makkatu Thaqafiyya. An gane ko? Kenan kaga a ina ne yake cewa maktaba ce ta Makka a thaqafiyya ta yi ta rubuta, ta ɗauki nauyin wannan shi yaɗa littafi ɗin. An gane ko? To ga masu buƙata suna iya kuma shi wannan littafi na Ibn al-Munzir. To yanzu ga ibaran sau da muke so zaman to mun karanta masu kallon mu, inda ya dangantawa al-Imam Maliki cewa ya faɗa cewa a riƙe hannu a cikin sallah, alhali kun mun karanta littafi na Ibn Rushd al-Hafid da kuma littafi al-Mudawwana al-Kubra, inda muga cewa babu kwata-kwata inda al-Imam Malik ya ce a riƙe hannu a sallah, bal ma cewa yi la a'rifu dhalika fi madha fil farida.
Na'am. Wato sai dai kila abin da ya shafi nafila, amma dai sallar farilla bai.
Na'am, ahsantum. Sai abin da shafi mai ake cewa nafila, shi ma nafila sai da sharadi.
Haka ne.
Cewa ya me idan mutum misali yana neman kaman wani wato tallafin ya tsaya dan jingine huta ne misali.
Wato idan akwai gajiya.
Idan akwai gajiya, ahsantum. Wanda a satin da gabata mun riga mai bayani akan cewa ba musamman mutum yana cikin sallah wace irin gajiya ce zai kuma sai ya haka. Ya kamata in gajiya zaka ka saki hannuwanka sai ka sake, zaka fi jin daɗi, ba wai ka riƙe su ba. To da idan ka riƙe su kamar an samu kamar wani ƙaidi na rashin ka motsa kenan.
Sosan gaske.
Bai yi alaƙa ba, bai da irtibati da cewa mutumin da ya gaji sai kawai ya haka dan ka gaji. Ya kamata ka saki hannuwanka ne kawai.
Haka yake.
An gane ko?
Wato dai kusan dai yana da yin bayani ne akan dai wannan ba dai sunna bace ta annabi.
Ba sunna bace ba, ahsantum. In kawai ba sunna bace ba addini ba ne. Ahsantum kasiran. Kenan in ba sunna bace ba addini ba ne. In kawai ba addini ba ne ba kenan bid'a ne. In kawai bid'a ce to riƙe hannu a sallah a in zamin istintaqin wannan kalma din shine ke cewa haramun ne kenan. Saboda duk abin da ke ba sunna ba ya zama to me bid'a. Duk abin da yake kuma bid'a ka saka shi a cikin addini ya zama to me ake cewa saka shi a cikin addini haramci ne, haramun ne. Ka saka bid'a a cikin addini.
Wato kamar malam yana ishara ne akan cewa duk abin da ba sunna ba, wato aka kirkiro shi alhalin ba a samo shi daga Allah da manzansa ba.
Shine bid'a din kenan. Shine bid'a. Wato
Dan kada wasu su ɗauka cewa da malam ya ce duk abin da ba sunna ba bid'a, wato to mustahabi fa.
A'a. Ahsantum, ma'ana jazakumullahu khairan, iltifati ne mai kyau. Wato in muka ce mustahabi kaga ya tabbata kenan. In ya tabbata mustahabi ne kenan kaga ya zama to addini ne.
Ya zama shari'a.
Ya ahsantum, ya zama to shari'a ne. Ahsantum kasiran, ya zama to shari'an mustahabi ne. To wannan bai ma tabbata cewa me ake cewa ba shari'a ce, shari'a bace ba. To duk abin da yake ba shari'a ba kuma saka shi a cikin shari'a ta addini ya zama to bid'a ne.
Haka ne.
Shi kuma ita wannan bid'a maka shine me ake cewa haramci ne ke da kai, an gane ai.
Tabbas.
Ba na so shiga cikin tafasil irin na wa iyaz billah kafirtawa ko abin da ya kamata, saboda ba ɗabi'an mu bace ba. Ba ma a san wannan gidan TV din ba da kafirta mutane.
Haka yake.
Gashi a cikin littafin shi inda yake cewa ya fitar da babu sukutum, inda yake cewa mai ake fi babi wad'il yamin ala shimali fi salat. Babe na ɗora hannun dama akan hannun hagu a cikin sallah. Wani ne ya ware shi wannan babi din? Ibn al-Munzir.
A cikin littafin shi mai suna Al-Ishraf.
Na'am.
Inda yake cewa, ana iya haska kama, inda yake cewa sabata annan nabi sabata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana ya'khudhu shimalahu bi yaminihi idza dakhala as-salat.
Na'am.
Ba mu san da ya tabbata ba. Wa qala bi hadha al-hadith. Intabihu, masu kallon mu su mayar da hankali akan shi wannan matani da muke karantawa don mu warware wato wannan matani inda waɗansu maganganu na waɗansu malamai ɗin. Wannan duk muna maganganu ne tsakanin su malaman Ahlus sunna, wani na tunƙa, wani na warwarewa, wani yana so ya tabbatar, wani na korewa. An gane ko? Dalili ne akan cewa wannan abun bai da mashru'iyya a cikin addini. Wato riƙe hannu a sallah kwata-kwata bai da mashru'iyya, ma'ana ba shari'a ba ne a cikin addini. Allah bai samar da shi ba kuma manzansa bai samar ba.
Haka ne.
Sai ke cewa wa qala bi hadha hadith Malikun, kun gani ko? Wa Ahmad. Wato wani hadisi? Thabata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana ya'khudhu shimalahu bi yaminihi idza madha idza dakhala fi salat. Wato manzan Allah ya tabbata akan cewa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya kasance yakan riƙe me ake cewa hannunsa na hagu ne bi yaminihi da hannunsa na dama a ina? Idza dakhala salat, idan shiga a cikin sallah. To wannan hadisin shine ke cewa wa qala bi hadha hadith Malikun. Yake cewa Malik ya faɗi wannan hadisin. A ina ne Malik ya faɗi wannan hadisin? Ba mu gani ba yanzu.
Lalle.
Maliku ya ce shi a wajensa makaruhi ne, kamar yadda ya tabbata a cikin littafi na Bidayatul Mujtahid. Sannan a cikin littafi na Al-Mudawwana Al-Kubra cewa yi me ya faɗa? La a'rifu dhalika fi madha fil farida. To amma yanzu gashi Ibn al-Munzir ya ce me? Ya ce wa qala bi hadha al-hadith man? Malik wa Ahmad wa Ishaq.
Biyu.
Kaga a nan abin da nake so in tabbatar masu kallon mu cewa babu wani malami, sawa'un a makarantar Malikiya yake ko kuma a makarantar Shafi'iyya, da zai iya tabbatar mana da cewa Shafi'i ya tafi akan cewa mutum yakan iya riƙe hannunsa a cikin sallah a lokacin da ke so ya sallah. Babu wannan magana ta Shafi'i. Wannan muka ce dalili ne akan cewa Shafi'i menene? Wato shi ma bai imani ba da riƙe hannu a cikin sallah. Sai da mun yi wani iltifati a zaman da ya gabata, muka ce almajiransa waɗanda suka yi tafaqquh a mazhabinsa, wasu daga cikin talamizat ɗin kinshin sun tafi akan cewa su menene riƙe hannu a cikin sallah a wurinsu misali ya halatta, amma ba wai shi a karan kansa ba shi Shafi'i ɗin.
Na'am. A nan ma muna iya cewa kenan kamar sun saɓa wa malaminsu.
Jazakumullahu khairan. Sun saɓawa malaminsu bisa gwargwadon ijtihadinsu da suka yi. An gane ko? Na'am, kana iya saɓa malaminka ta hanyar dalili. An gane ko? Ba laifi ba ne mutum ya saɓa malaminsa in yana da dalili misali, amma kuma saɓawan ta ilimi, ba saɓawa ta san zukata ko ta san wa iyazu billah shugabanci ko kuma cin mutunci ko abin da ya kama da haka.
Na'am.
Mu a makarantar mu ta Ahlul Bait alaihi salam an koya mana kana iya saɓa wa malaminka in har ka samu wani dalili wanda ya fi nasa ƙarfi.
Ka dogara da hujja, kuma ko da ma yana raye.
Ko da yana raye.
Har ya iya tuntuɓar ka cewa a ina ka samu wannan.
Ko da yana raye.
Kai mai istidlali.
Ahsantum, balma Balma ado ne, kaman ka ƙawata shi ne shi malamin naka, saboda zai alfahari cewa wannan ɗalibinsa ne, wurinsa ya karatu, kuma yanzu dalili ne akan cewa ɗalibinsa bai tsaya wasa ba, ya ci gaba da bincike har ya gano wani abin da shi bai gano ba misali. Wannan abin alfahari ne ga shi malami ɗin.
Kuma ba zai kalli wannan a matsayin raini ba ko
Ba la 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 la, ba zai kallo na a matsayin raini ba. La la, shi zai kalle shi a matsayin cewa yanzu ya samar da intaji mai kyau. Wato shi malamin na farko zai ga cewa yanzu ya samar da abin da yake so ya samar, ya samar da ɗalibai masu ilimi, ya samar da wato mai ake cewa masu ƙoƙarin da za su iya kaiwa ga wani wurin da shi bai ma kai ba.
Haka ne.
Wannan shine ilimi. Ilimi ba ruwansa da cewa a'a tunda yanzu malami na faɗa kawai shikenan sai in rufe baki in na samu wani dalilin da yake yafi na nawa malamin ƙarfi misali. Wato nan ba zai bai da ƙudura, bai da shur'an ya ce Shafi'i ya ce.
Kamar yadda ya jingina ga Malik.
Kamar yadda ya jingina ga Malik da kuma Ahmad. Can ɗin ma inda ya ce Ahmad, inda ya ce Maliku ya faɗi, to shi ma muka ce mai littafi na Nailul Autar, Shaukani kenan, ya mai raddi. Ya ce abin da ka faɗa ba haka nan ba ne ba. Wato shi nan mai littafi na Al-Ishraf Ya dogara da maganan wani ce, dogaransa da maganan wani ba tare da ya yi ta haƙiƙi ba, sai dogara da maganan wannan wani ɗin wanda shi wannan wani yake cewa Maliku ya ce, alhali kuma Maliku bai ce ba. Shi kuma kawai sai naƙalto hadisin ba tare da ya yi ta haƙiƙi ba daga wani. Shi wannan wani shi ne ya ce Maliku ya tafi akan wannan ra'ayi ɗin. Amma shi mai Nailul Autar sai ce a ba haka ba ne ba. Kuma ko ba komai, kafin ma mu faɗi ruwayan ko kuma faɗi ra'ayin shi mai littafi na Nailul Autar, ai mun karanta a baya. Ko littafin Bidayatul Mujtahid mun karanta, kuma littafi na me, Al-Mudawwana Al-Kubra. A cikin littattafai na fiqh na al-Imam Malik babu littafi yanzu wanda kai misali, musamman kamar shafi littafi Al-Mudawwana Al-Kubra. Littafi ne sananne ma'arufi wanda wato Ibn al-Qasim ya rubuta shi da ruwayansa mai ake cewa daga al-Imam Malik alayhi salam. Amma ga abin da yake faɗa a cikin littafin. To ta ina shi Ibn al-Munzir ya kawo wannan magana cewa wa bi hadha wa madha qala wa qala bi hadha al-hadith madha Malik? To yanzu za mu ga inda ya faɗi wannan magana din, shine nake so in muku ishara akai yanzu. Kuma inda shi mai littafi na Nailul Autar ya saba masa, za mu ga inda shi Ibn al-Munzir ya samu wannan hadisi ne yake cewa Maliku ya faɗa, amma shi akan kansa bai ta haƙiƙi ba, yi bibiya har gano cewa Maliku ne faɗa. Dogaransa da wancan mutumin ne kawai sai ya zo ya faɗa a cikin littafin shi mai suna Al-Ishraf, sai ce kawai Maliku ya faɗa.
Ban sani ba, anya malam yana da akwai damar karanta wannan wato faɗar ko in ce sadara ɗin koko dan a ga duka alamu na so za mu je hutu.
Na'am. La ba sai mun dawo sai makaranta. Ba laifi ba ne.
To insha Allah.
Mun dawo sai makaranta insha Allah.
To yayi kyau ga wata wannan. Masu kallon mu masu girma, za mu ɗan dakata a nan, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, da fatan za ku jirace mu, ba da jima ba za mu dawo.
In za ku kurɓi ruwan sanyi, ku tuno da ni, in ji Maulana.
In za ku kurɓi ruwan sanyi, ku tuno da ni, in ji Maulana.
Da Imam Aliyu da innar shi, su tuna da mu alfarmar shi, su sha da mu kuma domin shi da labban shi, domin yawan tsanani na kishi an soke kan ma bisa mashi bayan katse marnin.
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa cikin wannan shiri. Kuna tare da mu a ainihin cikin wannan shiri na Hanya Madaidaiciya, inda malam yake mana bayani dangane da abin da ya shafi wannan maudu'i da yake magana akan wato takattuf ko kuma riƙe hannu a sallah. To malam zai karanta mana wani wato jawabi ko kuma nassi. Sai muka ɗan dakatar da malam, da haka za mu kuma wajen malam domin mu ji ko kuma mu saurari wannan karatu da zai gabatar mana da kuma bayanin da zai mana a bayansa. Sai ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri. A to akramakallahu, za ku yi wannan karatu kenan, sai ya zama mun ɗan dakatar da ku, ina ganin ba tare da ɓata lokaci ba kuna iya.
Muna so dama mu karanta masu kallon mu shi abin da mai littafi na Nailul Autar ya faɗa, wato Shaukani kenan. Sai lokaci ya yi mana na tafiya hutu rabin lokaci. So babu laifi zamanto yanzu mun karanta mana shi abin da ya faɗa a kai, saboda yana so ya warware maganan da shi Ibnul Munzir ya faɗa a cikin littafin shi mai suna Al-Ishraf, inda ya ce riƙe hannu ya tabbata, wato shi wannan hadisin ya tabbata manzan Allah yakan riƙe hannunsa na hagun da hannunsa na dama a cikin sallah. Sai ya kawo mutane guda uku har zuwa huɗu, ya ce Maliku ya faɗi wannan hadisin, ya ce Ahmad ya faɗa, ya ce Ishaq ya faɗa. Amma da ya zo a nan cewa ya da ya zo bakin Ishaq sai ya dakata, sai ya canza kalma, bai ce ba wa qala bi hazal hadis. Kaga bayan sai ce wa qala bi hazal hadis maza, wa qala ya ce bi hazal hadis man Malik, Ishaq ko kuma Ahmad sai Ishaq. Amma da yake bai da tabbacin cewa Shafi'i ya faɗa a cikin littattafansa akan cewa riƙe hannu a cikin sallah addini ne, sai ce mi wa haka zalika an maza an Shafi'i, saboda bai da jur'an duk ƙoƙarinsa, duk san ya ce wato misali riƙe hannu a cikin sallah addini ne, bai da jur'an ya ce Shafi'i ya faɗi wannan. Shi yasa sai ya ce mi, sai canza ibara, sai ce an hakaito akan cewa shi ma Shafi'i ya mene ne, yakan riƙe hannu a cikin sallah.
Ai ni gafarta malam, a nan gurin ba dan ina ta tsoron kada in ta maishe ku ina ta kai ku cikin hashiya ba.
Na'am. Na'am.
Da sai in ce a ka'ida kaga hatta na farko ita ruwayar da ya ce sabata ɗin nan, ya kamata sai ya faɗi littafin da wannan ruwayar ta zo.
Ahsantum. Ahsantum. To.
Sannan duk lokacin da ya jingina magana ga Imam Malik ko ga Imam Shafi'i ko ga Imam Hanbali, to ya kamata Imam Ahmad bin Hanbal, to ya kamata su ma sai ya faɗi littafin da suka, kamar ina ganin ai haka malamai a ka'ida suka tafi tsarin wannan magana wannan kenan.
To. Ahmad kenan. Na'am. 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 Shi ma naƙaltawa ne.
Amma in ya zama na kawai nakaltuwa ba tare da ya ishara zuwa ga littafin su inda suka faɗa ba, ai kaga ko nan ma akwai naƙasu a cikin bayanin.
Na'am. To wannan kuma wani abu ne da yake ya danganci daga tasnif ko kuma kaifiya din. Wala Allah akwai littafan da ya dogara ko kuma abin da yake mashhuri ne shi abin da yake gani misali a mazhabin nasu, wala Allah an karanta musu tun a cikin fiqhu misali cewa Shafi'iyya ko kuma Ahmad ko kuma Malik haka suke karanta, haka suke sallah. Shi wala Allah a nashi rubutu din sai ki ganin cewa ba buƙatar misali ma sai yayi ya mai da ahsantum zuwa ga littafin ne.
Sai ya mayar da mai karatu zuwa ga littafin da ya ɗauko.
Na'am, wala Allah mai tahqiqi ko wanda zai iya takhrij din waɗannan hadisan, wala Allah zai iya sami, zai iya sa hashiya a ƙasar misali yayi ta'alikin cewa wannan hadisin an samu shi a cikin littafi kaza ne, ko kuma akwai irin sa a cikin littafi na kaza. Shi ma a cikin wannan littafin na mai na al-Ishraf yayi ishara a waɗansu wurare din cewa wannan hadisin na samo sa waje kaza, wanda shi yake nuna cewa shi ma ba nasa ba ne ba. An gane inda ma kawai jamma'awa ne cewa ya tunda al-Ishraf ne ala mazahibul ulama ya faɗa.
Tattarawa kawai yayi.
An gane ai.
Haka ne.
To a nan ina da littafin da nake so wala alai zaman to na amfani da shi a wajen karantawa, wanda nake ta gaya masu kallon mu cewa bari in karanta, bari in karanta. Shine wannan littafi na Nailul Autar. Wannan kuma na samu shi a cikin littafi a cikin maktabatu Shamila, maktaba ta Shamila. In an koma za a samu shi wannan littafi din, inda littafin yake da suna Nailul Autari min ahadith Sayyid al al-Akhyar, sharhi madha, sharhi Muntaqa al-Akhbar, al-muallif Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ash-Shawkani. Littafin yana da adadi guda juz'i guda 9 ne.
Na'am.
To mu inda za mu yi magana akai cikin juz'i na 3 ne, shafi na 298. A nan za mu faɗi ibaran tasa ta shi Shaukani ɗin, inda za mu karanta ruwaya wacce take nuna cewa ya yi raddi ne ga shi Ibn al-Munzir, inda ya jingina magana ga al-Imam Malik, alhali shi kuma al-Imam Malik bai da wannan, ko in ce bai ma tafi kwata-kwata akan wannan ra'ayi din.
Na'am.
Kafin shi Shaukani ya ba da raddi, ko mu a nan gwargwadon abin da muka karanta za mu iya ma shi Ibn al-Munzir raddi. Balantana kuma mun ƙara samun wato ta'ayidi daga shi littafi na Nailul Autar.
Na'am.
An gane ko mu abin da muka karanta a cikin littafi na Al-Mudawwana Al-Kubra da kuma littafi na Bidayatul Mujtahid A satin da ya gabata.
musamman a satin da ya gabata.
To waɗannan abin da muka karanta ya ishe mu dalili akan cewa abin da shi Ibn al-Munzir ya jingina wa al-Imam Malik ba gaskiya ba ne. An gane ko? Saboda ya tabbata a cikin wancan littafin almajiransa ne, balma shi ne wato mai ake cewa kusuwa ta abin da tafi akai. To kuma can ya kore, amma yanzu gashi ya zo ya ce riƙe hannu a sallah, mutum ya kama hannunsa na hagun da hannunsa na dama kamar yadda manzo Allah ya, kamar yadda shi yake cewa manzo Allah ya. Wa illa wannan manzo Allah bai shi ba, wannan duk bid'a ce, tunda manzo Allah bai aikata bid'a. Mun sha faɗa cewa manzo Allah ko makaruhi bai aikata, balantana aikata abin da ke ba addini ba. Ga abin da yake faɗa shi Shaukani kenan.
Na'am.
Inda yake cewa warawa man Ibn al-Munzir, kun ga inda muke so fara faɗi maganar nan. Warawa Ibn al-Munzir, waye Ibn al-Munzir? A cikin littafin da makaranta mai suna Al-Ishraf na shi Ibn al-Munzir yake cewa an Ibn Zubair, daga Ibn Zubair. Za mu zo mu magana akan shi wannan Ibn Zubair ɗin. Kaga sahabi ne. To shi Ibn Zubair ɗin sakin hannu ya a sallah, sahabi ne. To shin bai gani ba ne ba a lokacin da manzan Allah yake sallah, bai gani ba? Ko kuma me yasa saki hannu a sallah? Shin shi kadai ne ko akwai waɗansu mutane? Za mu zo insha Allah azim mu ga mutanen da suke sahabbai ne sun saki hannu a sallah, kuma mu kawo tarjaman su a cikin littattafai na rijal, a cikin littattafai na tarjama, har a ga kiman su, har ga ko su wane ne. Kada mutum ma ya tsammanin cewa misali mutane wanda suke ga sunan kawai ba su da wani kima. A'a, ina so in kawo tarjaman su a makaranta ta yan uwan mu Ahlus sunna, dan san cewa su a makarantansu waɗannan mutane masu me?
Masu kima, masu daraja, malamai ne.
Malamai ne.
In nace zan kawo tarjaman su, wato ba ina so in kawo tarjaman su ba a makarantar mu ta wato rijal din Shi'a misali. A'a, zan kawo tarjaman su ne a wato mahanga ta su yan uwan mu ahlus sunna. Me mahangansu akan waɗannan mutane din?
Abinda suka ce dangane da su.
Abinda suka faɗa dangane da tarjaman su.
Ko kuma abinda suka sani dangane da su na tarihin rayuwarsu.
An gane ko? Idan mutanen kirki ne, mutanen ƙwarai ne a wajen su, to kuma ya zama musu hujja su bi waɗannan mutane din.
Sun zama thiƙa.
Su zama to suka ba ma suka ba, ya zama to dole su yi koyi da su, tunda mutanen kirki ne misali, malamai ne.
Haka.
An gane ko? To an ruwaito shi Ibn al-Munzir ɗin yake cewa warawa Ibn al-Munzir, shi Ibn al-Munzir ɗin ya ruwaito na ruwaya din an Ibn Zubair, daga Ibn Zubair. Ana iya saka mana, bari in karanta ruwayan gabaki ɗaya.
Na.
Yake cewa warawa Ibn al-Munzir an Ibn Zubair wal Hasan al-Basri wan Nakhai.
Malam, sai ɗan rubutun ya ɗan shige.
Okay, na'am, ban san baka yayi.
Eh, na.
Wal Hasan al-Basri yake cewa wan Nakhai annahu yursiluhuma wala yada'u al-yumna ala al-yusra. Wa naqalahu an-Nawawi an al-Laysi madha Ibn Sa'ad. Lays ɗin shi ma za mu zo mu bayani akan sa. Lays ibn Sa'ad faqihi ne na Ansar, faqihun Ansar ne. Amma shi kan Yana daga cikin waɗanda suke manyan manyan sahabbai, kuma bai ma san wani abu riƙe hannu a sallah ba.
Wato yana cikin manyan sahabbai. Daga cikin mutanen Madina.
Na'am. Wa naqalahu, shuf isma'u, wa naqalahu al-Mahdi fil Bahar. Wannan hadisin kenan. Wa naqalahu al-Mahdi fil Bahar an al-Qasimiyyati wan Nasiriyyati wal Baqir. Wa naqalahu ibn madha al-Qasim an Malikin. An gane ko?
Na'am.
Wa khalafahu man? Ibn al-Hakam. Ga inda nake son faɗa nan wurin. Wa naqalahu Ibn al-Qasim an Malik. Wa khalafahu man? Wa khalafahu, yani wa khalafa Ibn al-Qasim man? Ibn al-Hakam. Fa naqala an Malik, shi Ibn al-Hakam ya naqaltu an al-Malik. Fa naqala an Malik al-wad'a wa madha wa ruwayatu al-ula anhu hiya ruwayatu jamhuri ashabihi, ashab al-Malik, wa hiya al-mashhuratu. Abin da yake so ya faɗi anan shine Ibn al-Munzir ya ruwaito ruwaya daga Ibn Zubair cewa Ibn Zubair dawa da Al-Hasan al-Basri, an gane ko? Dawa kuma da An-Nakhai. Man huwa An-Nakhai? Ibrahim an-Nakhai. Waɗannan mutanen annahu yursiluhuma, suna yin me? Sadalu ne. Yursiluhuma yani suna sakin hannunsa a cikin me?
Sallah.
A cikin sallah. Wala yada'ul yumna alal yusra, baya ɗora ko ba sa ɗora hannuwansu na dama akan na hagun. Wannan ruwayan wacce muka samo daga wa? Daga Ibn Zubair da Hassan al-Basri da Ibrahim an-Nakhai. Wannan ruwayan Annawawiyu ya naƙalto ta daga Lais ibn Sa'ad, wanda muka ce faqihi ne na Ansar. Bayan Annawawi ya yi ya naƙalto wannan ruwaya ɗin, sannan kuma akwai Al-Mahdiyu a cikin littafin shi mai suna Al-Bahar ya naƙalto ita wannan ruwayan an al-Qasimiyya wa Nasiriyya, da kuma al-Imam mai ake da Al-Baqir ya naƙalto wannan ruwaya ɗin. Wa naqalahu, wannan ruwayan ta sakin hannu a cikin sallah, Ibn al-Qasim ya naƙalto ta, wacce muka karanta a cikin littafi mai suna Al-Mudawwanatu Al-Kubra. Shi wannan Ibn al-Qasim ɗin ya ruwaito ruwaya daga wa? Wa naqalahu Ibn al-Qasim an Malikin. Shof, Ibn al-Qasim ya ruwaito ruwayan sakin hannu daga wa?
Daga Malik.
Daga Malik malaminsa. Kuma mun karanta ruwayan a cikin littafi mai suna Al-Mudawwanatu Al-Kubra. To anan ga inda saɓani ke. Wa khalafahu Ibn al-Hakam. Ibn al-Hakami shi ya saba wa Ibn al-Qasim.
Qasim.
Ahsantum. Shi Ibn al-Munzir dogaran shi da wannan mutumin ne na Ibn al-Hakam, ya dogara da Ibn al-Hakam ne wajen nakaltawa. Can sai ya rubuta a cikin littafin shi mai suna Al-Ishraf, sai ya jingina riƙe hannu a cikin sallah akan wa?
Imam Malik.
Akan Imam Maliki. Tunda a nan wurin shi Ibn al-Qasim ya rawaito ruwaya ta sakin hannu daga wa? Al-Imam Malik.
Shi kuma Ibn al-Hakam sai ya ce a'a, ni na saba maka kai Ibn al-Qasim akan abin da kan ruwaito daga wa?
Imam Malik.
Daga Imam Malik. An gane ko? Wato Imam Malik a mahanga ta Ibn al-Hakam ba yana sakin hannu ba ne a cikin mi?
Sallah.
Sallah. Inna mana takattufi ne, wanda kuma malamai sun sani, waɗanda suke malamai, Ibn al-Qasim matsayinsa ba ɗaya ba ne da Ibn al-Hakam akan wajen al-Imam Malik. Babban tilmis ko ɗalibi na al-Imam Malik ne shi Ibn al-Qasim, wanda shi Ibn al-Hakam kwata-kwata mustawansa ta ilimi bata kai Ibn al-Qasim ba a wajen al-Imam Malik. To shi Ibn al-Hakam sai ya saba naƙaltawar da Ibn al-Qasim ya yi daga al-Imam Malik, tunda shi Ibn al-Qasim ya rawaito ruwaya akan cewa al-Imam Malik yana sakin hannu ne a cikin sallah.
Haka ne.
Shi kuma Ibn al-Hakam sai ya ce a'a, menene?
Yana takattuf ne.
Yana takattufi ne. To shi kuma mai littafi na al-Ishraf sai ya zo maimakon ya faɗi dalla-dallan cewa wato Ibn al-Qasim ya rawaito na ruwaya daga, sai ya ɗauki wadda take masa.
Al-Ishraf shi kuma da ya zo Maimakon ya kawo ra'ayin ɗaliban Imam Malik guda biyu, ƙila ya ce amma ni na farin jaya zuwa ga Ibn al-Hakam.
To shi ai da abin da yake so shi yake so, me yake so? Shi riƙe hannu yake so ya tabbatar. Tunda me yasa nake cewa riƙe hannu yake so ya tabbatar? Saboda ai babu ya buɗe mai zaman kansa wanda yake so zai kawo hadisai ne za su mishi ta'ayidi akan baban da ya buɗe. Duk da wannan babu da mashru'i a cikin addini. Kenan yanzu shi duk wani abin da yake da kusa da wannan babe ɗin zai nakalto shi, ya ɗauko shi, zai kawo Dan dai zaman to babin shi ya samu safahata masu yawa.
Zai wubi ya ɗauko shi ko da bai da asali. Bayan ya samu safaha masu yawa kuma ya sami wato mashru'iyya.
Ya samu mashru'iyya.
Ya zama na an shigar da shi cikin addini ana aiwatarwa.
Ana aikatawa. To kun ga a nan wurin Ibn al-Munzir inda ya dogara a nan.
Ya dogara da Ibn al-Hakam.
Ahsantum. To ku tsaya ku ji wani abun da shi Nailul Autar ya faɗa, Shaukani ya faɗa. Yake cewa fa naqala an Malik, sai ce Ibn al-Hakam shi ma ya nakalto daga wa? Daga an Malik al-wad'a, wato riƙe hannu a cikin sallah. Amma shi sai mai raddi a nan wurin, sai ce kai Ibn al-Hakam, ruwayan da ka faɗa kwata-kwata ma ba ita ba ce wata ke wato me ake cewa mashura a wurin sahabban al-Imam Malik. Sai ce mi war ruwayatu al'ula, in ji Shaukani, war ruwayatu al'ula anhu, ruwaya ta farko daga wa? Daga al-Imam Malik take. Hiya ruwayatu jamhur ashabihi, ita ce ruwayan da take wato mafi yawan Malikawa, mafi yawan waɗanda suke wato Malikawa sun ka tafi akan ta, ita ce suka rawaito daga Imam Malik, wato ta sakin hannu a cikin mi? Ta sakin hannu a cikin A cikin sallah.
A sallah.
Sai yake cewa mi ma wahiyal mashhuratu madha indahum, ita ma ce ruwaya mashhuriya a wurin su ashab ɗin ko kuma a wurin makaranta ta al-Imam Malik.
Wato a wajen ɗaliban Imam Malik.
Ahsantum. In an ce ashab a nan wato ana ne fuqaha. Fuqaha ɗin makaranta ta al-Imam Malik, a mahangansu, a wajensu, sakin hannu a cikin sallah shine yake mashhuri. Balma yanzu Shaukani abin da ya faɗa shine cewa ya ruwaya ta farko, wace ruwaya ta farko? Wacce aka sa aka nakalto ta daga Ibn Zubair da Hassan al-Basri da Ibrahim an-Nakhai, kaga ruwaya ce wacce take tabbatar da cewa suna sakin hannu a cikin sallah. To wannan ita ce ruwaya ta farko, wato ruwayan sakin hannu a cikin sallah ita ce tafi zama shahararren ruwaya a wurin makarantu ko kuma a wurin fuqaha na makaranta ta al-Imam Malik.
Ita ce kuma ingantacciyar sunna daga manzon Allah sallallahu alaihi wa
Ita ce ita ce sunna. Ahsantum kathiran. Ita ce sunna, ita ce mashru'iyya. Wa illa ai mun karanta, Malam Jamilu, ya kamata a ce karatun da makaranta a cikin littafi na Bidayatul Mujtahid ɗin nan, wannan magana tana da muhimmanci fa, saboda akwai buƙatar zamanto na koma, saboda wala zamanto
Musamman ta yiwu wani cikin masu kallon namu lallai
ya ƙara tallafa mana wani bai gani ba. Yana da muhimmanci sosai wannan magana, tana burge ni sosai, saboda duk mutum wanda yake mai tahqiqi zai ji daɗin ita wannan magana ta Ibn Rushd da ya faɗe ta. Ga abin da yake faɗa wanda yana da muhimmanci zamanto na sake faɗin magana nan tasa.
Na'am.
Gashi gafarta malam, a cikin shi wannan safaha ɗin na Ibn Rushd, inda safa zai kama 335, inda yake cewa wada'ul yadaini ihdahuma alal ukhra. Sai kawo me? Ikhtalafa al ulama'u fi wada'il yadaini ihdahuma alal ukhra fi salat, fakariha dhalika Malikun fil fard. Shuf, wannan ya kore shi abin da mai Ishraf Ibn al-Munzir ya jingina wa Al-Imam Malik.
Al-Ishraf ya faɗa. Jingina Imam Malik.
Tunda ya ce mi wa bi hadha al-hadith aw wa qala bi hadha al-hadith man Malikun wa Ahmad.
Bayan a farko ya ce thabata ma ya tabbata daga manzon Allah.
Sabata daga manzon Allah. To yanzu gashi a cikin littafin na mi sai yake cewa mi fakariha zalika Maliku fi madha fil fard wa ajazahu fi nafl. Bayan nan ba shi ne son kawo ba, ga inda son kawo mahallin shahid nan wurin. Wasababu fi ikhtilafihim annahu qad ja'at atharun thabitatun nuqilat fiha. Kaga da ya kawo atharun thabitatun nuqilat fiha sifatu salatihi man sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walam shuf walam yunqal fiha annahu kana yada'u yadahu al-yumna ala al-yusra. Malam Jamilu.
Na'am.
Me yake so ya faɗa? Yake cewa dalilin saɓanin da yasa aka samu a tsakanin su ulama waɗanda suke mabiya mazhabin nan guda huɗu, dalilin da yasa duk suka samu saɓani tsakanin su saboda me? Ja'at atharun, shuf, atharun na kira ce, thabitatun sai kawo me? Wato sifan ta wannan na kira, wato asar ɗin ma suna da yawa ne.
Kuma tabbatattu ne.
Tabbatattu ne, suna da yawa ne. Daga wa aka samu su? Daga manzan Allah. A cikin waɗannan asar ɗin masu yawa waɗanda aka samo daga manzan Allah, yake cewa mi nuqilat fiha, wato a cikin asar ɗin da suke tabbatar da yanda manzan Allah yake sallah, duk waɗannan yawan asar da suka zo mana, walam yunqal fiha annahu kana yad'u madha al-yumna alal yusra. Cikin waɗannan asar ɗin masu yawa ba mu samu hadisi ba ƙwara ɗaya daga cikin waɗannan asar ɗin sabita, waɗanda cikin waɗannan hadisi na mai iya cewa yanzu wato mun ga inda manzan Allah yake ɗora hannunsa a cikin sallah misali, ko yana riƙe hannunsa a cikin sallah, babu. A'a, to wannan kawai shi kaɗai ya isa ga mai bahasi san cewa ok, ashe wannan wani al'amari ne wanda yake wato daga bayan aka samar da shi wannan al'amarin. Tunda kawai manzan Allah bai aikata ba, kuma tunda manzan Allah bai sanarwa al'umma da cewa ba a yi haka a cikin sallah, ko kuma shi bai aikata ba a karan kan kansa, bai faɗa ba. An gane ko? To ba a yi a ci mishi sunna ce.
Kuma jumla na sahabbansa ma su ma ba su aikata ba.
Wasu daga cikin sahabbansa bal ma sun saki hannunsa An gane ko?
Mafiya yawa daga cikinsu.
Sai yake cewa mi wa sabata aidan annan nasa kanu ma za yu'maruna bi zalika. Sun dinga ga mutane wa sabata wa sabata, wato wannan aidan kuma ya tabbata akan cewa mutane ana ba su umarni akai su riƙe mai su riƙe hannu a cikin sallah, amma dai bai da wani dalili, babu wata hujja cewa daga manzon Allah ne. Mutanen da suka kasance su ma sun kasance ana ba su umarni ne. Waye ba su umarni? Maskutan anhun ne, ko in ce majhulin ne, ba a san sa ba wanda yake ba su umarni dan akai. Amma sai ce mi wa warada zalika aidan min madha min sifati salati fi hadisi madha Abi Humaid, fara'a qaumun anna al-athar allati madha asbatat zalika iqtadat ziyada ala al-athar. Ah, la hawla wala quwwata illa billah. An samu ruwaya daga wa Abi Humaid, wasu mutane suna ganin cewa asar ɗin da suka tabbatar da cewa siffan sallar manzan Allah ita ce baya riƙe hannu a cikin sallah. Sai suka ce a'a, su waɗannan hadisan su akan kansu ne suka hukunta ya kamata a yi masa ƙari. Shi mai manzan Allah bai ƙara ba, amma wasu hadisan wasu ba mu san ba ta ina suka gano cewa waɗannan hadisan suna cancanta a yi musu ƙari a ciki.
Subhanallah.
Wannan shi sanci abin da mai littafi na Bidayatul Mujtahid ya faɗa ya ishe mu dalili, hujja ga kwara gafarta malam. Sai yake cewa wannan bai daga cikin abin da yake wato siffa ce ta wacce take ta dace a yi ta a cikin sallah. Gashi wara'a qaumun madha anna al-awjaba al-masir ila al-asar allati laysa fiha hadhihi ziyada. Wasu mutane suke cewa abin da ya fi shine gaskiyan al'amari mu tafi mu bi hadisan da suke babu wannan ƙari din, hadisan da suke su daga manzan Allah suke, kuma ga yadda siffan sallan manzan Allah take, ba a ɗora hannu a ƙirji a yi sallah. Su ne waɗannan hadisan ingantattu, gafarta Malam Jamilu. To gaskiyan Ahsantum, waɗanda ba su da miss.
Hadisan wanda ba su da miss.
Yanzu ka shigo kuma da akademi a cikin al'amarin, Malam Jamilu, an gane ko?
To ai tunda ka ce wanda su kwata-kwata ba su da.
Waɗanda ba su da miss. Ahsantum kasiran.
Kaga,
Ahsantum kasiran. Me yake cewa? Almasir ila al-athar allati madha laysa fiha hadhihi ziyada, limadha? Li'annaha akthar. Saboda waɗannan sun fi sauran hadisan da ke da ziyada mai yawa. Shi yasa can yake cewa qad ja'at atharun thabitatun. Saboda wannan hadisan wanda suke tabbatar da cewa manzo Allah bai riƙe hannu A cikin sallah ba a yayin da yake sallah sun fi yawa. Hadisan sun fi yawa fiye da hadisan da suke cewa an ce yana riƙe hannu a sallah.
Kuma sun fi inganci.
Sai yake cewa wali kauni hadhihi laysat munasiba li wannan wuri na burge ni. Wali kauni hadhihi laysat munasiba li af'al shinu? Li af'al salat. Wato in dai sallah za kai, in dai kana so ka fuskanci Ubangiji ka tsaka sallah yadda manzon Allah yi, to gaskiyan al'amari in ji Ibn Rushd yake cewa waɗannan ayyukan na riƙe hannu a sallah a haka ko a haka ko a wuya ko a makogwaro ko a ƙasan cibiya ko a saman cibiya, laysat shinu, laysat munasiba bi madha li af'al salat. Kwata kwata bata dace ba da ayyukan me sallah. Dan menene za mu zo mu kawo abu wanda yake ba daga manzon Allah ba, wanda yake gaira thabit a cikin shari'a ta musulunci, bal ma yanzu sai mai maida shi a matsayin mai ake cewa shari'iyya, sai mu mayar da shi kaman cewa misali wato in ma har baka yi ba, yanzu mu abin da ake tuhuma muke na aka yi cewa me yasa ba ma riƙe hannu a sallah? Dan me za mu riƙe hannu a sallah abin da ke ma kwata kwata bai da shari'a a cikin musulunci, bai da wujud a cikin shari'a ta musulunci, bai da wujud, bai da asali gafata mala.
bai da asali daga manzon Allah.
To wannan shi suke so yanzu mu zo mu zama tuna riƙe hannu a sallah. Sannan ba mu ce ba misali yanzu duk sallolin da kuka yi a baya misali ba tattun salloli ne. Muna so mu yi ishara kan cewa idan mutum ya fahimci wannan abin ba daga manzon Allah yake ba, to abin da yake shine daidai, abin da yake kuma shine wato mafi cancanta gare sa, bal ma abin da yake shine wato shari'a, kawai ya bi abin da yake shine manzon Allah ya aikata. Amma sai zama to ita sallah din ana yin ta a matsayin kamar wani yayi ko wani abin, an ɗauki abin wani abin matsayin wato wata sakafa sakafa, wata wayewa misali. Har ma ana ganin cewa yanzu kai in ba ka riƙe hannu a sallah kai ba waye ba ne, ba gidaje ne, mutumin ƙauye ne. Alhali shi mutumin ƙauye ya fi ku basira ne, saboda shi ya san cewa wani abin ba wani abu ne sabo wanda in ka tayar da mutane shekara 50 baya da suka wuce ka tambaye su ana riƙe hannu sallah, su ba san wannan ba a cikin musulunci, musamman mutanenmu na ƙauye. Tunda yawanci malamai sukan je ƙauye su yi tabligi, an san su suna sallah ne a hannunsu sake ba tare da wannan takattufin ba. Me ake cewa bayyanan wahabiyanci shi ya kawo mana wannan. Sai zamanto mutane ba sa karatu, sai zamanto kawai sun dukufa sun shiga a cikin abin haka kawai ido a rufe. Sai zamanto yanzu in ma kana cikin yanzu kamar musamman yan boko misali, ko cikin waɗansu alhazai, ko cikin wasu yan boko, ko waɗansu wasu cikin cewa sun waye, da ka shiga sallah kawai za ka kowa ya riƙe haka. Da zaka ce malam me yasa ka riƙe hannu a sallah, sai ce shi haka yake ana yi.
Ko haka ya ji wani malami ya faɗa.
Ko haka ya ji wani malami ya faɗa.
Kuma wani abin burgewa shine da Allah ya sa wato masu kallon masu girma za su ɗauki irin waɗannan bahasosin su kai wa irin waɗannan malaman su ce to ga wata malam mu mun ji wani karatu ga abin da aka ce kuma an ce ga ma a littafin da yake. Ko za ku yi mana ƙarin bayani? To a nan da za su dinga fahimta haƙiƙanin abubuwa, wato ta hanyar bincika, ta hanyar muraja'a masu waɗannan malamai ɗin suna bijiro musu da irin waɗannan.
Ahsantum, sai zamanto su da kansu ahsantum, sai ya kare kansa, sai ya faɗi dalili da hujja.
Idan malami yana da abin da zai iya faɗa na kare kanshi da
Amma yanzu ya zamanto mutane ma ni na taɓa shi da kunne na wannan cewa in baka yi haka a sallah baka jin tsoron Allah.
Subhanallah.
Na taɓa shi da kunne na a gaba na ya faɗa ce in dai ba ka riƙe hannu a sallah ba, bayan da ai ka ji shu'urin khushu'i, ka ji shu'urin, ka ji cewa wai kana gaban zatin Allah ta'ala.
To ya faɗi dalilai ne ko ne?
Haka kawai saboda me? Saboda yau da kullum. Saboda Allah da annabi yanzu kuma ba na son shiga cikin bahasi wanda yake, ina son shiga bahasi wanda yake ilimi.
Musamman ma kuma lokacin ma minti ɗaya muke da shi kafin.
To Bahas ilimi shine cewa ka tabbatar da abin da yake a cikin littattafanku. Amma inda za mu dawo cikin littattafanmu ne mu yi nutso akan wannan riƙe hannu ɗin a sallah. Me yasa bana so in kawo dalili daga makarantarmu? Saboda wani zai tuhume mu kuma za su kalmar cewa to ai wannan abin ku ka iman da shi.
Littafin ku ne.
Littafin ku ne. Shi yasa na kaucewa bahasi a cikin abin da yake wato cikin littattafanmu.
Malaman ku ne da sauransu.
Sai nake bahasi ko muke yin bahasi akan abin da shafi wato littattafan yan uwan Ahlus sunna dan su koma littattafan su. Amma mu a wurin mu inda zamu yi bahasin makarantun mu ne, wannan abin ya samo asali ne daga me? Daga Yahudanci da kuma Majusanci. Saboda duk addinin da ya samu inhirafi, ya samu wato karkata, to yakan ɗauko na wancan, ya ɗauko na wancan, sai haɗa da nasa, sai ya samar da wani abu.
karkata,
Amma asalin abin wannan in ka lura ko a cikin me ake ce ma wannan wato hoton nan na abin da ake sassaƙawa, kamar yanzu in ka je Misra ko ka je wasu ƙasashen da suke da shekaru misali kamar 100 nawa a baya ko dubu nawa, Za ka tarar da yawancin mutanen nan yanki an sassaƙa su suna haka. An lura ko? Ko Yahudawan za su je su bauta, su ma haka suke yi. Majusawa ma za su je su bauta ma wato allolinsu, su ma haka suke yi. To sai zamanto su ma nasara masu waɗanda suka kauce, sai zamanto sun ɗauko nan, sun ɗauko nan, su ma sun je haka suke suna me ake suna gida ubangijinsu. Sai su ma al'ummar musulmi Wasu daga ciki sai suka zamanto sun ɗauko mana wannan suna su kawo mana shi a cikin musulunci.
wasu daga ciki.
Wannan in ina so
Ma'al asaf kuma aka saka shi cikin abin da ya fi kowa, wato ibada da tafi kowace kima da daraja a cikin addini.
Ahsantum. Ibada da tafi kowace kima a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ce salat.
Kuma ba wasu dalilai tabbatattu da
Ba wani dalilai Wannan ina faɗa maka cewa inda za mu koma a makarantunmu na mai bahasi wanda yake na makarantunmu, to asalin abin ya samu daga majusanci ne da kuma yahudanci.
Haka ne. Ina
Amma kasantuwar muna so mu ba dalili wanda yake wato gamsashe, sai muke shiga a cikin wato littattafan yan uwanmu ahli sunna da cewa ko a cikin ma littattafan ku ga sabanin da ke da kwai, ga kuma abin da ke yake rubuce.
Ga wanda ya fi inganci. To insha Allah ga wata ina ganin za mu dakatar da ku a nan.
Ga wanda ya fi inganci. To la ba su insha Allah kasantuwar lokacin su ne ba.
domin ya zama su masu kallon an ba su dama su ma. Haka ne.
Shukran.
Muna godiya sosan gaske.
Afwan.
Masu kallon mu masu girma, yanzu ma haka za mu sake dakatawa, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Idan muka dawo kuma zai zama a filin naku ne domin ku ambaci ko kuma ku faɗi abubuwan da ya shafi albarkacin bakunan ku, sannan kuma saƙonni ma dai muna maraba da su, amma yanzu sai ku ɗan jira mu.
Na rasa gata na, an kashe babana, gani cikin rana sakina ina ku, gani cikin rana sakina ina kuka. Wa Ahlul Baiti su ne a immati, ‘ya'yan na ina kuka. Annabi mai girma shine kakana, Ummul Hasnaini, gani cikin rana sakina ina kuka. Madinatu mun barta yin kuka. Na rasa gata na, an kashe babana, gani cikin rana sakina ina kuka. An kashe babana, gani cikin rana sakina ina kuka. Na tuna ban kwana da na yi da babana, ya shafan kaina yana rarrashina, ya yi mana ban kwana.
Masu kallon mu masu girma, muna yi muku barka da dawowa. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, kuma kamar yadda bayani ya gabata, yanzu lokacin naku ne domin ku tofa albarkacin bakunan ku, musamman abin da ya shafi dai tambaya dangane da shi wannan maudu'i din da ake tattauna na riƙe hannu a sallah ko ƙabalu kamar yadda muka fi sani su. Sannan kuma yanzu haka akwai wannan tablet din a hannuna, sai dai sakonnin da ke ciki kamar ba su da wasu ba su shafi abin da yake da alaka da shi wannan shirin da muke gabatarwa ba. Don haka ina ganin zan karanta ɗaya biyu sai mu koma wajen malam mu ji daga gare shi kenan. Sai ku kasance tare da mu, sannan kuma muna saurare daga gare ku kuma. Ina ga zan fara da wannan bawan Allah yake cewa salam Alwilaya TV, muna ƙara yi muku godiya, Allah ya taimake ku ilahi amin. Sako daga Abubakar Shehu Bunga. To ina fatan dai Bunga daidai na karanta. Bayan shi wannan shi kuma shi ma yake cewa kawai Alwilaya TV muna yi muku fatan alheri, daga Zaharaddini Dan Dume. To kamar daidai na faɗa dama, na ga sakonnin kusan bayan ba su da, sannan kuma wasunsu ba su ma da alaƙa kwata-kwata da abin da ya shafi shi wannan shiri ɗin ko kuma wani abin da ke da alaƙa da wannan shiri ɗin. Don haka zan koma wajen malam kenan insha Allah. Sai kasance tare da mu, sannan kuma muna jira daga gare ku. To akan makalla ina ganin sai in ba ku dama yanzu in akwai abin da za ku ƙare mana bayani musamman dangane da bahasin da ya gabata.
Ahsantum. Abin da muke faɗa shine cewa a bahasin da muke yi ba mun dukufa ba ne a cikin littattafanmu, saboda bahasi ne wanda yake na al-ihtijaj tare da wato me ake cewa tarful muqabil misali. Muna da ɓangarori guda biyu ne wanda waɗansu ke tabbatarwa, waɗansu kuma suke korewa. Mu mun kore akan cewa a riƙe hannu a cikin sallah bida'a ne, balma a istinbati namu haramun ne idan ka yi shi a cikin sallah. A fatawa ta malamanmu shine cewa wato baka da sallah.
Sallah ɗin ta ɓaci.
Ta ɓace mu a makarantar mu kenan. Amma sai muka fifita ya zamanto duk abin da za mu yi bahasi a kai, to ya zamanto mukan wato rinjaya abin da yake a makarantun yan uwan Ahlus sunna ko ba komai, don mu tabbatar musu da cewa ma a makarantunsu ga fa irin abin da malamansu suka faɗa a kai. An gane ko?
Musamman ma da yake dama tambayar da ta gabata, duk da dai ita tambayar ta fara tun shirin da ya wuce ne.
Na'am.
Wato na wancan satin, cewa tun da dai dama kun yi bahasi, kun kawo mana bayani dangane da abin da ya shafi su malaman Shi'a.
Na'am.
Ga abin da suka tafi akai cewa gabaki ɗayansu kusan ijma'i ne.
Ijma'i ne. Ba kusan ba ne, haka ne, ijma'i ne.
Cewa na'am, tun da an kawo batun cewa akwai mashhur, sannan kuma aka zo aka ce ijma ma ba wani malami kwara ɗaya da ya ce to ai za a iya riƙewa ko da sauransu.
Mashhur, a mutane suke ahsantum. Na'am. Ahsantum. Sosai sosai sosai.
To sai tambayar da ta biyo bayan wannan shine, to su ɓangaren Ahlus sunna, shin su ma gabaki ɗayansu ra'ayi guda ke gare su akan riƙewar koko akwai saɓani?
Na'am. Yanzu kuma ya tabbatarwa ya tabbatar masu kallon mu cewa akwai saɓani.
Wanda kusan shine ya tabbata cewa akwai saɓani.
Tunda mazhabun guda huɗu ne.
Guda huɗu.
Bayan guda hudun, kaga yanzu al-Imam Malik da Shafi'i su a mahangansu babu mashru'iyya ta riƙe hannu a cikin sallah. Bayan haka muka kawo waɗansu daga cikin tabi'ai, muke so mu kawo su. Na faɗe su a cikin waɗansu ruwayoyi kamar suwa, kamar su Ibrahim an-Nakhai, za mu zo mu yi tarjaman shi wala Allah a nan gaba. Sannan akwai irin su Al-Hasan al-Basri, shi ma kaga za mu zo mu yi tarjaman shi a nan gaba. Akwai irin su Ibn Zubair, an gane ai, da sauran wasu daga cikin sahabbai waɗanda za mu yi ishara akan su insha Allahul azim idan Allah ta'ala ya ba mu aran rayuwa din, wanda za mu tabbatar masu kallon mu akan cewa littattafan ku suka rubuta cewa waɗannan mutanen ba sa riƙe hannu a cikin sallah. Kaga tun daga manzon Allah aka zo aka samu wato cikin sahabbai, aka zo aka samu cikin tabi'ai, aka zo aka samu cikin malamai waɗanda suke bin tabi'ai, fuqaha'u.
Fuqaha waɗanda suke malaman mazhaba.
Ahsantum. To kaga wannan yake nuna cewa ashe wannan abin inda za a yi dukka, inda za a bibiya ta abin da ake ce mashi wato dukka ta ilimi, za mu ga cewa bil asala kwata kwata bai da alaka da manzon Allah ne, an samar da shi ne. Ko a cikin abin da muka karanta a cikin littafi na Bidayatul Mujtahid ya ishe mai istinbati, ya ishe mu mu samar da hukunci akan cewa wannan abin la asalat lahu, wannan abin bai da alaka da manzon Allah. Wato riƙe hannu a sallah bai da alaka da cewa hadisin manzon Allah ne.
Haka ne. Sannan kuma ga malam, kamar abin da ya shafi misali, tunda ya tabbata cewa akwai saɓani, kenan idan aka ga mutum bai riƙe ba za a iya mai uzuri kenan cewa to shi yana tafiya ne akan wancan.
An gane ko? Na'am. Jazakumullahu khairan. Ahsantum. Za a iya masa uzuri, kuma ba za a ma mashi tuhume shi akan cewa ba misali ko sallan sa ba ta yi ba ko abin da ya kama da haka. An gane ko?
Sai dai kuma ƙari akan haka, muna samun kamar yanzu abin da ya shafi tun da kaga wahabiyanci yana ta ƙara faɗaɗa.
Na'am.
Kuma musamman yana cin matasa ta hanyar cewa rashin bincike da sauransu.
Na'am.
To za ka ga a wasu lokutan mutum yakan samu kanshi a irin wannan yanayin.
Na'am.
Misali mutum ya shiga masallaci ya iske wajen mutum 50 duk kowa ya riƙe hannu. Shi kuma ƙila ɗan Shi'a ne da sauransu.
Gashi Makkatul Mukarrama yanzu Jazakumullahu khairan. Mutum yakan je misali aikin hajji a Makka. Shi ya saba a ƙauyensu ko a garinsu in zai sallah yakan saki hannunsa ne a cikin sallah. Sai tar da limami wanda yake na Makkatul Mukarram, limami sokotum na harami.
Na masallacin Ka'aba.
Ahsantum, yana riƙe hannu a sallah yana kuka.
Duk mabiya kuma su ma duk kowa.
Gabaki ɗayan sahun nan in sun kai 1000 za su riƙe hannu misali. To kaga zai ɗauka cewa wannan shine misali daidai. An gane ko? Wannan ba haka ba yana nufin cewa ba in ka je ka tarar da mutane suna yin abu a kai sai ka rantsa idan ka bi. Mutum wanda yake misali mai hankali da wanda yake wato misali kuma mai basira mai hangen nesa, kuma bar mu raba da wanda ya karatu misali, ba zai yi ba kawai in ya zo misali kawai sai shiga ba haka. Mafi yawa idan ka ga mutum ya shiga abu ba tare da karatu ba, ba tare da bincike ba, to bai cika zama a cikinsa ba, fita za yi. Wannan ka'ida ce. Duk abin da mutum ya shiga babu dalili ko babu ilimi, ma'ana ba sani ya shiga, to ko zai fita. Saboda ya shigo ne ba da sani ba, ya shigo ne ba da ilimi ba. Abin da nake son faɗa shine a nan cewa kada wannan yawan ya baka misali tsoro ko abin da ya kama da haka. La, zai dawo ne, addini zai dawo. Ai ma daman muna faɗan cewa ga abin da manzan Allah ya faɗa, kuma na wannan ta haƙiƙin, kuma ita wannan alwalayan ta kalle ka gidan kowa. To babu ko shakka cewa duk za a dawo daga riƙe waɗannan abubuwan waɗanda mutane sun ɗauka cewa addini ne misali, yana da shari'a, yana da mai da mashru'iyya a cikin musulunci. Za a dawo daga wannan rakiya ɗin.
Haka ne.
Duk za a dawo.
Ai abin da sanya saboda me yake ce maka, saboda an shiga ne ba da karatu ba. To duk ran da mutum ya saka kanshi makaranta, ko yake zuwa makaranta, ko yake tambayar malamai, ko yake kallon Alwilaya, to ina mai tabbatar maka da cewa zai dawo daga wannan rakiya nan. Tunda mu karatukan da muke yi sai mu haska mu duniya cewa ga littafin wane ya ce kaza. Ba haka ba ne kawai muke faɗa a fatan baki. Sai mun duba, mun tsama, mun ga me cikin matanin. In ma mun karanta kuskure, sai mun tsaya mun gyara, saboda mai kallo ya amfana cewa ba namu ba ne. Mukan karantar da shi abin da ke cikin makarantansa ne don ya koma ma makarantarsa ya ga cewa ashe shi gaskiya an yaudare sa, bai san da wannan ba a cikin makarantansa.
Kuma zai yi amfani da wannan damar kamar da ɗazuma na faɗa, ya je tambayi malami ya ce ni na ji an ce kaza.
Na'am. Ahsantum, ahsantum. To yawanci mutanenmu ba sa karantawa, kuma in sun je abin da shafi addini kamar abin bai dame su sosai. Za ka cewa ba su cika yin tambaya ba kan abin da shafi addini. An gane ko? Mutum ya yarda kawai ya ake kawai sai ya yi. Menene dalili? Za ka cewa kawai bai tambayin dalili. Shi dai kawai malam wani na yi ko masallacin suwana ana yi misali, sai ga shi ma kawai ya kama hannu. Amma da za ka ce masa me yasa ake, ce shi kawai ya ga malam wani na yi. Addinin ka ba abun wasa ba ne ba. Me zai hana ka yi bincike a cikin addinin ka? Dan abu kaɗan kakan ɓata lokaci ka je ka bincika, ka sha rana dan ka gyara wata miyan ka misali ta rayuwanka. An gane ko? To kuma dan me ba za ka ɓata lokaci ba? Kamar yadda Bahaushe ke cewa ɓata lokaci. Tunda neman karatun addini ba ɓata lokaci ba ne ba. Gyara lokaci ne na lahiran kake, gyara wurin zaman ka nake a lahira. Kenan yadda kake ba kanka dama ka je misali ka iya koyan kasuwanci misali, ka iya koyan waɗannan kwamfutoci misali, ka je ka iya wancan ka ɓata lokaci sosai. To ya kamata ka nemi lokaci isasshe ka je ka tambayi malamai akan abin da shafi addinin ka. An gane ko? Yana da muhimmanci. Saboda me? Saboda a kansa za a tambaye ka gobe kiyama, musamman sallah, musamman abin da shafi sallah. Ɗazu kun yi magana kan cewa wani abu wanda ke muhimmanci shine sallah. To lalle za a tambaye ka akan sallan ka ya take ne. To kuma mu a matsayin wanda suke masoya gare ku, muna so ne ku yi amfani da abin da muke karanta muku a cikin littattafan ku, ku farga, ku farka daga baccin da kuke yi na kawai kuna yin abu haka kawai na ga ana yi ba tare da mutum ya bincike ba.
Tabbas.
Addini wahayi ne saukakke daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa manzansa, kuma yana nan a cikin littattafai rubuce, yana nan yadda yake daidai. In ba ka sani sai ka yi tambaya. Saboda kenan abin da nake so in kai ga wato shine in kai ga me ake cewa isar da saƙon shine cewa abin da muke faɗa akai ba abin da yake a cikin makarantun ba ne. Mu a makarantun mu kamar yadda na faɗa cewa riƙe hannu a sallah batatan yana sa mutum sallar sa yi ta ɓace. Balma idan har kai sallah ka riƙe hannu ta ɓace. A mahangata Ahlul Bait alaihimus salam.
Wato sai dai in kamar abin da ya shafi babin taƙiyya kenan.
Eh, kuma wannan wani bahasi ne daban, wani bahasi ne daban. Tunda kun ce babun taqiyya.
Na'am.
Wato wata lalura ce ta bujiro kenan. An gane ko? Idan kuma lalura ta bujiro, to kuma wannan wani abu ne daban, sai zamanto min babin taqiyya, sallan shi mai ake cewa ta inganta. Saboda wannan ba shi muke so mu bahasi akai ba. Amma na'am, tunda kun zo da magana sai mu ce eh, min babin taqiyya sallan ta inganta. Amma ita ma taqiyya, yaushe ake yin taqiyya?
Ya ya kamata kasance da sauransu.
Shi ma yana buƙata. Ahsantum, ahsantum. Yaushe take ita ai zamanto taqiyya, ai ta yaushe ne? Ita ma tana da ahkamul khamsa. Akwai lokacin da take wajibi ka yi ta. Akwai lokacin da take yin ta haramun ne. Akwai lokacin da ke yin ta mustahabi ne. Akwai lokacin da take misali kana da ikhtiyar, mubah ne. An gane ko?
Na'am.
To kenan haka shi ma yin taqiya yana buƙatar ka san a ina ake yi misali, a yaushe, a ina ne kuma ba a yi misali. Mutum yana da kyau san wannan, musamman wanda yake ga a matsayin wato shi'i, yana da kyau san wannan. Ko ba komai za a zama to wani wurin ana yi amma sai ka ƙi, ko kuma wani wurin ba a yi kawai sai ka yi. An gane ai. To ba shi ne son shiga a cikin wannan bahasi din ba. Ina so in tabbatar masu kallon mu akan cewa bahasi kan abin da ya shafi riƙe hannu a sallah, za mu zo mu ɗauko waɗannan tabi'ai ɗin da waɗannan wasu sahabbai ɗin, mu tarjama su, mu ga cewa su wane ne su, menene kiman su a makarantu na yan uwan mu Ahlus sunna, me darajan su, me tarjaman su, me suka ɗauke su. Idan ka har mutanen ƙwarai ne, idan ka har mutane masu ilimi, idan ka har fuqaha'u ne, idan ka har wasun su ma daga cikin su suna gaba da wasu daga cikin wato limaman mazhabobi, bal wasun su ma tuntuni suke, tun ma kafin a haifi waɗansu daga cikin limaman mazhabobi suke sakin hannu a cikin sallah. To ko ya kamata ka yi koyi da waɗanda suke kafin su ne. In kana koyi da sahabbai, to akwai jumla daga cikin sahabbai waɗanda in mun muka tarjaman su za ka cewa mutanen kirki ne a makarantanka, Ulama'u ne a makarantanka, fuqaha'u ne a makarantanka, suna da fahimta a makarantanka, mutanen kirki ne. To don me ba za ka yi koyi da su misali?
Bal ma zai iya yiwuwa ma sun wuce waɗanda kai ke riƙo da su ɗin ilimi da taƙawa da sauransu.
Na'am, na'am, na'am. To don me ba za ka yi koyi da su ba? Ya kamata kenan kai koyi da su in har kana ganin cewa su mutane a matsayin wato madubi, abin koyi a gare ka. An gane ko? Sai kai koyi da su, saboda ko ba komai sahabbai ne, ko ba komai tabi'ai ne, ko ba komai kuma suna da kima a makarantanka. Kuma su ba su yi aikata wannan aikin ba, su kuma dogaran sun ce daga manzan Allah ne.
Ai ni gama ta malama, musamman ma abin da shafi kamar in muka kalli al'ummar mu, za ka ga cewa mazhaban Malikiyya ita ce tafi shuhura ko tafi yawa a cikin al'umma.
Na'am, na'am.
To kaga kuma ga abin da Imam Malik ya faɗa.
Ka da shi.
To kaga bai kamata mutum ya saki, in dai mutum ba ya ce yanzu na canza mazhaba ba ne, na tashi daga Malikiya na zama ko ba Shafi'i ko wani abu, to ya kamata a ce mutum ya kiyaye wannan ka'ida ɗin ta Imam Malik cewa shi bai san wannan a cikin sallar farilla ba.
Wurare daban-daban. Ɗazu mun yi wata magana da muka ce wato mutane mai yawanci ɓangaren addini sukan yi ne kawai. Sukan yi ne. Yanzu misali in an zo alwala, baka ga in mutum ya alwala bai Allah sai ka ga ya sake wasu 'yan ruwa sai daga hannu a sama. Ko sai ya ɗaga kai ma kuma ya sai ma ɗan yatsa haka, wannan ɗaga ɗan yatsa a hana ina ya samu asali. Haka kawai wasu suka samar da ƙirƙirar wani abu kusan a cikin addini. In yayi shekara 10, shekara 20, 40, 30, sai ya zama to kai in baka yi ba kawai sai a ce kai baka yi sallah ba. Misali yanzu ka zo kana tahiya, ana kana tahiya attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka, kana daga hannu, ka ce kana korar shedan ne. Kana koran shedan a cikin tahiyanka misali, sai ya zama to kuma kana da wasu wasi a cikin zuciya. Kenan shedan nan bai koru ba. Ko wajen misali da ya sahu, yana da kyau a ta sahu, amma ba ka zo ka danne mana ɗan yatsa ba na ƙarshe. Ka ji mutum wani ya danne maka ɗan yatsa da ƙarfin tuwo, ya danne maka ɗan yatsa, kana jin ciwo amma ya danne ka, wai kada shaiɗan ya wuce. Irin waɗannan kurafat ɗin ba su da asaliya, ba su da wato mashuɗi a cikin addini.
Subhanallah.
Amma yau da kullum mutane sun ga ana yi, ana yi, ana yi, wani ɗaya zai yi kawai. Kaga wani ashe akwai bid'a da yawa a cikin mutane. Ya kamata mutane su yi bahasi na bincike na ilimi akan cewa wannan abu bai da mashru'iyya.
Haka ne.
Wato bai da asali a cikin shari'a. Dan me za a zo a yi ta aikata shi haka kawai? Ha? Yana da muhimmanci mutane sun da wannan. To kaga kenan shi ma takattufi haka ne. Kuma me yasa? Saboda yanzu kaga an samu saɓani. Me yasa muke ta faɗin wannan cewa bai da kyau? Saboda wato muna so ne mu ja al'umma ko mu cetar da al'umma wanda suke ba san yadda addini yake ba zuwa cewa ga yadda addini yake. Ba muna faɗa ban da cewa dole sai an bi mu. A'a, mukan faɗi hujjoji ne in har sun gamsar da kai ko sun gamsar da ke. Kina cewa to ni fa na ga wannan hadisan kuma na ga cewa ma ga yanda manzon Allah yake yi, to ya kamata in dawo daga rakiyan abin da na san cewa yanzu ni ban da dalili. Amma yanzu ka bibiya alwala sai ka tana faɗin dalili a cikin littattafanka.
Na'am.
In har kana da ƙoƙari ma za ka iya rubuta cewa to bari to littafin da aka faɗa. Ka je da kanka ka yi mutala'a, ka yi muraja'a, ka cewa ga abin da aka faɗa, kuma ka gani da kanka. Ka ga shi ka me hujja da dalili akan cewa ga abin da ya sa kai baka riƙe hannu a cikin sallah. Imam Malik bai yi ba, tunda ko bai yi ba to kai ko ba za ka yi ba. In har ma za ka yi to sai ka bari har a cikin nafila. Ita ma a cikin nafila in har za ka yi sai ka bari sai in ka gaji.
Sai in ka gaji.
To sai mai kan mu adalci.
Wanda yake kuma in ka gaji ɗin nan ma kila da za ka ɗan zauna ka huta ya fi ma akan ka riƙe hannun cikin.
A gani? A to Malam Shafi'u, kaga yanzu kuma minaci Malam Shafi'u, Malam Jamilu. A yanzu kai ma ai za ka yi istinbati ne kenan.
A wai ina nufin a ba wai zaman a cikin sallah ba.
Tunda ka ce Okay to.
Misali in mutum ya gajiya kaga ai eh ba cikin sallah ba dama nake nufi.
In ya salamce kenan ya zo tashahhud. Ahsantum, sai ya zauna hutawa ba.
Eh, maimakon ya riƙe hannu a matsayin ya huta gara ya sallame ya huta su ya zauna ya huta.
A gani, a gani. To to dai haka ɗin bai kamata ba musamman ga al'umma.
Akwai wani bawan Allah da na ga ya turo da saƙo yake cewa ina wa wannan gida na Alwilaya da faɗakarwa da suke da mu, wato da faɗakarwa da suke mana, Allah ya ƙara taimakon ku.
Na'am. Shukran.
Sai dai bai rubuta suna ba.
Muna godiya sosai.
Eh, na'am.
Allah ya taimake mu da mu da ku gabaki ɗaya.
Na'am.
Sarki nan kira ga su musamman wato 'yan uwanmu musulmi gabaki ɗaya a duk inda suka samu kansu a faɗin wannan duniya, in dai wannan talabijin ɗin tana kai masu, to su zanki bibiyan hujjojin da malaman da suke zama a wannan wuri suna faɗa misali kan waɗansu al'amuran da shafi waɗansu maudu'ai. Da kuma mu abin da muke faɗa a kai, ku bibiye mu, ku rubuta abin da muke faɗa a kai.
Har kullum nakan faɗi cewa ya kamata ku zanki rubutawa ne. Don saboda me? Saboda idan misali ba a rubuta ba, to ba zai yi mutum ya kiyaye abin da aka faɗa akai. Amma in ya rubuta, ko da mu misali ba mu dawo akan wannan maudu'i din ba, misali in ya rubuta littafin da kansa sai ya je, in har ma ba ya karanta ba, sai ba malamin sa kamar yadda ku faɗa da su. In ba malamin sa sai ya karanta, ce to malam, yanzu ga abin da aka ce littattafan masalan misali littattafan Imam Malik sun faɗa. To kuma yanzu muna cikin sallah muna riƙe hannu a sallah. To da wani dalili? A? Da wani dalili mutum mai bin Imam Malik a matsayin wato shugabansa a cikin sallah, cikin tafaralla, sai zako riƙe hannu? Da wani dalili?
Wani lokaci sukan ce to ai tun da ruwaya ta zo kuma a wajen su ta inganta, dan me yasa za su bi Malik, alhalin tushe ai annabi ne dama.
To manzo Allah ina ne?
Annabi ne abin dogaro.
To ina ne manzo Allah? A ina?
Yawwa, to nan ne kuma ya kamata.
A ina? Wani hadisi? Duk hadisan za mu kawo su di'af ne insha Allah za mu kawo.
Raunana ne.
Wato raunana ne, ahsantum, raunana ne, ba su da alaƙa da manzon Allah. An gane ai ko? So kenan mu da kiran mu ga al'umma shine cewa su dawo daga abin da yake bai da asali a cikin me ake cewa, su daina saka abu wanda bai da tushe a cikin addini. Kuma in har za su ce mun faɗa, to ba mu so a yi zagi ko a ci mutunci ko abin da ya kama da ka. Ku zo da littattafai na ilimi, ku tabbatar cewa abin da kuka faɗa ba haka ba ne. Sai mu duba muga cewa abin da kuka faɗa haka ɗin ne ko ba haka ɗin, sai mu gani ma sai in naku ne ya fi zama wato abu mai kima mai ilimi, sai mu karɓa.
Ina ganin malam kamar lokacin ya riga ya ƙare ma.
An gane ko? In kuma namu ne fi naku a matsayin wato dalili da hujja, to a cire ta asubanci, a cire abin da ke wato son rai ko son zuciya, a zo a bi abin da shine ingantacce domin a samu tsira gobe kiyama a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana da mu da ku kenan.
Na'am.
Wannan shine asasin bahasi na abin da ake shi wato ilimi, ba zagi ba ko kafirai ko yan kaza misali ko abin da ya kama da haka.
ko kaza da sauransu.
Wannan ajizanci ne ga wanda yake malami na addini ya dinga ce mutane mushrikai ko kafirai ko da sauransu ko abin da ya kama da ajizanci ne. In kana so ka kore wannan ajizancin, kamar yadda su suka fito, musamman mu yanzu a matsayin ɗalibai, ba mu yi da a wancan malamai ba ne, mu har yanzu mukan ce mu ɗalibai ne. Yanda muka fito muka faɗo wani abu na karatu na ilimi, kai ma sai ka fito a matsayin kai da ke malami ka kore in ka isa misali, da ilimi, ba da zagi ba ko da cin mutunci ko da kafarta, abin da ya kama da haka.
Kafartawa.
Malam, ayi haƙuri, sai dakata nan.
Haka yake. To Insha Allah ga wata malam, dama da lokacin namu ya kusan kusan ya riga ma dai ya ƙare.
Na'am. La ba'as, insha To ahsantum.
Muna godiya sosai, Allah subhanahu wataala ya saka da alheri.
Ilahi.
Masu kallon mu masu girma, a nan ne muka dakata. Insha Allah sai dai ci gaban shiri din zai kasance a sati mai zuwa idan Allah nuna mana. Amma kafin wannan lokaci muke yin ban kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.